Kamar ka samu wanda ba musulmi ba ka ce dole sai ya shiga musulunci, dole sai ya yi sallah. A'a, ba a yi. Amma in mutum ya shigo cikin musulunci akwai ikra. Wanda ya shiga musulunci baya azumi sai an ladabtar da shi. Wanda ya shiga musulunci baya sallah sai an ladabtar da shi, saboda ai ya riga ya shiga. Da haka ina so ku gane la ikraha fi dini, wanda ike waje ka masa tilas dole dole ka ce sai ya shigo, wannan shine la ikraha fi dini. Ɗaya kenan. To sai wani yana cikin musulunci sai ya ridda, wannan riddan da ya yi laifi ne, ita kuma laifinta sakamakon shine a kashe shi, haka annabi ya faɗa. Ai kaga an ce a kashe shi ne, ba wai an ce a dawo da shi musuluncin a dole ba. A'a, duk mai sallah da ya ce ya daina yin sallah ta hukuncinsa kisa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, kuma haka shari'ar musulunci ta tabbatar. Dan haka ba cewa aka yi a dolen dole sai an dawo da shi ba. Daman kawai tunda ya bar musulunci ya je ya ci gaba da barin musulunci, amma sai an kashe shi. Amma kaga ai ba a ce a je a kashe wanda yake cikin kafirci ba, saboda la ikraha fi dini. Ba za ka kashe wanda yake yana cikin kafircinsa ba, saboda la ikraha fi dini. Amma wannan musulmi ne yana sallah sai ya yarda. Sannan kuma kisan nan, yan uwana, ba kowane mutum ne gama gari yake yi ba, ko mutane ko wata ƙungiya, a'a, hukuma ce take yi. Hukuma ita ya kamata ta kashe. In hukuma bata kashe shi ba, to in ta je lahira Allah zai tambaye ta. Wanda duk yake hukunci a lokacin shi kuma shi Allah zai tambaya, me yasa bawa na yayi laifi kaza baka ɗau mataki a kansa ba? Da haka kada a samu wani ya ridda a wani gari, wani ya ɗauki makami ya kashe shi, dan kai ba hukuma ba ne, kuma abin da kai ba daidai ba ne, kuskure ne. A tsare jinin mutane, kar a tada hayaniya da tada hankali. Allah ya ganar da mu. Iyakacin abin da za a mika shi ga hukuma, in ta ɗau mataki alhamdulillah, in bata ɗauka ba ta bar shi shikenan. Allah ya ganar da mu.
To akaramakallahu, mai tambaya ta gaba yana cewa Allah ya mai da malam gida lafiya, ya ƙara masa imani. Malam, akwai ‘yan uwana da suke yin azumin Ramadan amma sai sun ga wata da idonsu. Shin hakan, malam, daidai ne ko kuma akwai gyara akan hakan?
Asali ‘yan uwana musulmi, addini yana da sauƙi, bai da wahala. A shari'a ba inda aka ce kar ka ɗauki azumi sai ka ga wata da idan ka kiru da muzu, ba inda aka faɗa. An ce kawai in an ba da labari an gani, amintattu yardaddu sun ba da labari sun gani, kai azumi. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, hadisin Bukhari da Muslim. Idan an ga wata ku yi azumi, in an ga wata ku sha. Da haka wanda ya ce bai zai ɗauki azumi ba sai ya gani da idansa, to shi ya ɗora kansa wata wahala da shari'a ba ta ɗora masa ba, kuma galiban zai shiga cikin kuskure, saboda za a ga watan kuma shi bai gani ba, kuma wataƙila an gan shi a wani guri kuma an yadda an fara. Da haka idan sa sai ya zo ya nuna masa watan bayan ya bayyana kwana 3 ko 4, to kaga ya fada cikin kuskure. Da haka musulmi, ku haɗa kanku ku zauna lafiya. In an ce an gani shikenan ku karɓa, in ba a gani ba ku haƙura. Abubuwa da yawa ana gaya muku ku yadda, sai abu na addinin an gaya muku ki ku yadda. Yanzu ai sun ce kada ku fita aiki Asabar da Ladi, ai kun yadda, kuma kowa yana zama ko. Amma idan an ce abu kaza na addini ne sai a wulaƙanta shi, a kiyaye. Abu na biyu, annabi ya yi azumi tis'a ramadanat, Ramadan Ramadan guda 9, shekara 9 yana azumi, bai taba ganin wata da idansa ba, shi kansa oga kwata-kwatan sai sau ɗaya. Idan har sai an gani da ido tilas, to me yasa annabin kaga ai shi kamata ya gani, amma wallahi bai taba ganin wata da idansa ba sai sau ɗaya. Kamar yadda kuma sau ɗaya ya taba cika 30, haka ya gama rayuwarsa har ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah da ya bayani cewa a cikin Bakara, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda ya halarci, shahida ba ra'a ba ne, shahida hadara ne, wanda ya halarci watan, yana nan watan ya shiga, to yayi azumi. Kaga ba a ce sai ya gani da idansa ba, inda an ba da labari an gani shikenan.
Kuma kaddara wani ya je ya bada labarin ƙarya, wai su duk masu bada labarin ganin watan nan duk shekara sai su zauna su yi ta ƙarya duk shekara. Yanzu a cikin makon da shekara 40 yana Ramadan, shikenan yanzu duk shekara wannan makaryatan suna nan suna ta zama kullum sai su haɗu su yi ƙarya, su ce ba a gani ba, su ce an gani a yi. Wani ya shekara 80 yana azumin Ramadana kuma labari ake bayarwa. Su waɗannan makaryatan ba sa ƙarewa, ko 'ya'yan suke wa wasiya su ce gashi nan. Ya kamata mu rinka yin tunani. Duk abin da za ka yi, ka yi abin da kake da hujja da dalili. In Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka, za ka ba shi amsa. Da haka ku ɗauki azumi da an ba da labari. Kuma yanzu dan Allah makaho ya zai yi? Makaho shi ya zai yi? Tunda an ce kar a yadda da kowa, to shi ya zai yi? Wanda yake da raunin ido, yanzu ko a cikin kunnan da yawan ku akwai wanda wallahi ga watan yana nan wallahi bai zai gani ba. Yanzu an zo ana duban wata, wani abokinsa fa yace gashi nan ba gan shi ba. Yace ina yake? Yace ta daidai ina ce gashi nan ba gani ba. Ce wallahi ni dai ban gan shi ba, gashi nan. To abokinsa ya gani, shi yace wallahi gashi gashi nan, amma shi bai da ƙarfin idon da zai iya gani. An ce muku duk idan mu kowa in ya sa ido ya kalli wata zai gan shi? Ba kowa ne yake iya ganin wata ba. Shi yasa su kansu hukumomin galiban a wasu ƙasashe da na'ura suke amfani su zuƙo saman, a yi zoomin ta, a hau dutse a yi zoomin da wasu na'urori da za ta duba saman nan tas ta gano shin ya fito ko bai fito ba. To ya wani zai zo ya zauna a ƙauyensa a garinsu ya ce shi ba zai ɗauki azumi ba sai ya gani? Gaskiya idan wani ya hau kan wannan to ya hau kan kuskure, ya kamata a yi ƙoƙari a gyara. Kuma muna fatan musulmi za su haɗa kansu. Fatan mu kenan a haɗa kai a zauna lafiya, a yi azumi tare, a sauke tare, shi kenan a huta. Allah ya gane da mu.
To akramaka Allah, mai wannan tambayar shi kuma shi ma irin na ɗazu ne, ya ce akwai aya ƙur'ani Allah ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. To kuma a wani waje an ce mutum idan ya mutu za a dawo masa da ransa. To shi bai gane wannan ba, shine yake tambaya.
Wannan tambaye ne masu kyau na ilimi. Abinda ake nufi a aya farko ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai baka ikon ka jiyar da wanda yake cikin kabari ba bayan ya mutu. Wannan haka take. Duk duniya ba wanda ya isa ya jiyar da mai kabari wanda yake kwance a kabari in ba Allah ba. To na biyu an ce an dawo masa da rai. Na'am, an dawo masa da rai, amma kuma ba a ba shi dama ba shi kansa da aka dawo masa da rai din wani ya ba shi umarni ko sako a waje. Ba shi kenan ba? Ba Allah ne yake ba da dama ka ji abun wajen ba. Yanzu misali ya zo a hadisi sahihi, duk wanda ya mutu a cikin ku, manzo Allah ya ce idan aka binne shi, wa tawalla anhu ashabuhu, ‘yan uwansa da suka rako shi, Allah yana dawo masa da ransa a cikin kabari, rayuwar barzakhu kenan. An gane? Yace hatta innahu la yasma' qar'a alihim, hatta shi mamacin nan zai rinka jin ƙaran takalman wanda suka zo suka binne shi. A lokaci duk wanda aka binne ji kuma an ɗauke jin, sai kuma shiga rayuwar barzakhu. Da haka babu wani cin karo. Kuma ku sani cewa masu rayuwar kabari suna wata rayuwa ce daban ba irin ta duniya ba. Damar rayuwa kala uku ne. Alhayatu ad-dunyawiyya, rayuwar duniya. Alhayatu albarzakhiyya, rayuwar barzakhu, rayuwar kabari. Yanzu tun da Allah ya duniya ake mutuwa, akwai ƴan uwanmu a kwance a kabari suna rayuwar barzakhu ne. Ita ce rayuwa ta biyu da ake, ita ce rayuwar kabari. Da wanda ya mutu a cikin zaki, zaki ya cinye shi, da wanda kifi ya cinye shi, da wanda wuta ta ƙone shi ya zama toka, da wanda iska ta ɗauke shi, da wanda dabbobi suka cinye shi, da wanda aka tona kabari aka binne shi. Riwaya ta tabbata, malamai suke cewa duk inda ka faɗa nan ne kabarinka. Dan wani zai ce, to yanzu wanda toka, wanda ya ƙone ya zama toka, shi ina kabarinsa?
Ai tokar ita kanta dole ta fada wani abu, iska ya ɗauke ta, to cikin iskan shine kabarinsa, kuma sai an ma tambayan kabari a ciki. Ai mutanen Indiya haka suke cewa dan kar a tambaye su a kabari, kar ai kaza, kawai sai mutum ya wasiya ya ce kawai in na mutu ku ƙone ni. Wani ɗalibi na ce ya kai Indiya, ya je Indiya, ya je ziyara, ya ga yadda suke. Malam, idan mutum ya mutu har kuɗi ake tarawa, gata ne ma ai maka wannan kuna. Itace ake jerawa iya ganin kadalar itace, sai a zura mutum kawai, sai a sake fetur, sai a bunka mai ashana, sai ya ƙone kurmus. Idan ya ƙone har ƙashin sai ya ƙone, sai a ɗebe tokar, sai a je teku, sai a sheƙa ta. Wai ai sun fi ƙarfin Allah ya tashe su. To wannan tokar da iskar da ta ɗauke shi ɗin ita ce kabarin. Da haka rayuwa ta kabari wata rayuwa ce ta daban, sai kuma rayuwa ta ƙarshe ita ce alhayatu al-ukhrawiyya, rayuwar lahira. Rayuwa dama uku ce kawai: duniya, barzakhu, ha, sai kuma lahira. A barzakhun nan wani daɗe wanda yake yi ya fi rayuwar da ya a duniya, majority ma an fi daɗewa, amma mun manta ba mu san barzakhu ba. Rayuwar kabarin nan yanzu wani ya shekara 1000 a kabari, amma bai shekara 1000 a duniya ba. Wataƙila yanzu wani duka duka shekara 35 zai a duniya, amma zai iya shekara 5000 a cikin kabari. A iya shekara 35 ko shekara 40 bai tsaya ya tanadin ya zai inganta wannan rayuwarsa ta shekara 1000 ko shekara 500 ko shekara dubu kaza ko miliyan misalin, iya yanda Allah ya ga dama. Bai yi tanadin ya zai inganta rayuwarsa a wannan kabarin ba, ya lalata rayuwarsa, ya bari mutuwa ta zo ta ɗauke shi bai shirya ba, baya bin addinin Allah. Sai kuma rayuwar lahira ita ce rayuwar har abada. Wannan kuma bayan Allah ya tashi mutane, wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzuruna wa ashraqat al ardu bi nuri rabbiha, har zuwa ƙarshe. Allah zai sa a busa ƙaho, a hura ƙaho, a tashi kowa da kowa, da babba da ƙarami, da wanda aka sheƙa shi a teku, da wanda tsuntsu ya cinye shi, da wanda kerkeci ta cinye shi, da wanda wuta ta ƙona shi, kowaye sai ya tashi. Tsabe tsabe, tsage tsage, zaka ga kowa ya tashi ya miƙe. Fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzuruna. Kowa za gan shi a tsaye yana kallo, ba wanda bai zai tashi ba. To a nan ne kuma za a yi hisabi, a yi lissafi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Ya Allah, ka tsunduma mu a cikin aljanna, Allah ka nesanta mu da wuta, Allah gane da mu.
A wannan yana cewa assalamu alaikum, da fatan malam zai koma gida lafiya. Ya ce malam, menene hukuncin matar da take jinin al'ada ba ta yi wanka ba, mijinta ya kusance ta?
Zance mafi inganci, ya kamata idan ta yi jinin al'ada sai ta yi wanka, saboda Allah ce wala taqrabuhunna hatta yatahurun, kada ku kusance sai sun tsarkaka. Malamai da yawa sun ce tsarkakan nan shine jinin ya tsaya sannan ta yi wanka. Wasu ne suka ce tsayawar jinin kawai shine ake nufin tsarkin, amma kuma ai bai zai zama tsayawar jini ya zama tsarki ba, tunda ba za ta yi sallah da shi ba, ba za ta yi kaza ba. Allah ya ce idan mata suna al'ada fa tazilun nisa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurun, ku nisanci mata lokacin suna cikin jinin al'ada. Dan haka in kun kusance su sun tsarkaka, dan haka lalle ta yi wanka sannan sai mijinta ya kusance ta. Amma wasu malaman sun faɗi wancan ɗin, eh, wasu sun faɗi wancan, amma yin wankan shine yafi dacewa kamar yadda da yawa cikin malamai suka yi bayani. Kuma a nan nake jan kunnen mata, wasu daga cikin mata da suke ba wa mazan su dama su rinka saduwa da su suna cikin al'ada. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Allah ya ce da wannan jinin aza, cuta ne, datti ne, ƙazanta ne. Yaya za ki bar mijinki yana saduwa da ke kina fitar da wannan cutar da dattin da ƙazantar? Kuma ya tabbata bincike cewa duk mutumin da yake saduwa da matarsa a cikin jinin al'ada zai iya kamuwa da wani ciwo a gabansa da Allah ya kaɗai baro kansa ya irin wannan ciwon yake. Da haka in dai mace tana al'ada a nisance ta, kar a sadu da ita. To wai me yasa mata a wannan zamanin suke wannan ɗabi'ar? Wai wasu idan ita ɗaya ne, wai in kana ta cewa miji kana al'ada sai ya zo ya damu, watakila ma ya ce maka kishiya. Da miji ya neme ka bai same ka ba, ka ce kana al'ada, gwanda ka ba shi dama ya sadu da kai don kar ya maka kishiya.
Banzan bazara karan kaɗa miya. Kina shirme ki saba wa Allah dan gudun kishiya. Kishiya tana gadon bayanki, sai an miki kishiya, duk dabaranki bai zai hana a miki kishiya ba. Wallahi malam haka suke. Akwai matan da wallahi malam yan duniya ne, mijinsu bai zai taba gani suna al'ada ba, kawai wai dan kada ya zo ya neme su har ma ya ji fushi ya ce kai ya zai zo ya haƙura da mace ɗaya. Ɗaya kenan. Akwai matan da kuma saboda rashin tsoron Allah, dan kada ta ba da dama mijinta ya zakke wa ɗaya matar, tunda ita tana al'ada za ta yi sati guda tana yi, ta kwammace ta ta karɓar mijin a haka cikin ƙazantar, shi kuma bai sani ba da yake gashi gashi nan ne, shi ma ya je ta afka mata cikin wannan yanayin saboda bala'in kishi, kar ya je wajen kishiyarta. To daman waye ya ce dan mace tana al'ada miji bai zai kwana a ɗakinta ba? Manzo Allah cewa if'alu kulla shay'in illa nikah, komai ku yi da matanku banda saduwa, shine kawai, ba abin da miji bai zai da matarsa ba sai saduwa. Nana Aisha take cewa nakan yi jinin al'ada sai na yi kunzugu na ɗaure ainihin wato gabana, annabi ya zo ya komai da ni amma banda saduwa. To me yasa mutane ba sa bin shari'a, ba sa bin nassi, sai su zo suna aikata son zuciya? Shari'a ta ce duk wanda ya kuskure ya je sadu da matarsa tana al'ada, a saduwar farko zai ba da zinari. Ma'ana idan farko ne daga kama al'ada, to azabar hukuncin da za a yi masa sai ya ba da sadakar zinariya guda. Ka je ka tambayi nawa ne zinari yau. Aka ce idan a ƙarshen al'ada ne ya sadu da ita zai ba da rabin dinari. Me hikima? Aka ce ai ya ɗan yi ƙoƙari, ya yi haƙuri, ya ɗan jira jira, da haka bari a sauƙaƙa masa hukunci. Da haka haramun ne saduwa da mace tana cikin jinin al'ada. To amma akwai masu tsafi suna saduwa da mace mai al'ada saboda tsafi. Boka ya ce a je a sadu da mace tana al'ada za a samu biyan buƙata. Labari yanzu ya zo mana ma saboda tsabar rashin imani na matan zamani, wasu jinin al'adan suke tsiyayewa su tattare suna sayar da shi saboda ana yin tsafi da shi. Tsafi, jinin haila a sai da jinin tsai haila a yi tsafi da shi. Wallahi za ku je ku gamu da Allah ranar tashin alƙiyama. Ku yi da yawa ko ku yi kaɗan, Allah shiryar da ku, Allah ganar da ku.
To akramakallahu, wannan shi yana tambaya ne akan zurfin karatu da mace za ta yi, ya halatta ko na boko ne ko na Arabiya?
Idan mace ta tsare mutuncinta, ta kiyaye kanta, za ta iya yin karatu duk zurfinsa. Ai muna da buƙatar mata masu karatu, muna buƙatar likitoci, muna buƙatar malaman jami'o'i su koyar da mata iyayenmu, 'yan uwanmu. Muna buƙatar gogaggun mata da za su yi abubuwa da ya shafi mata na rayuwa. Duniya ta ci gaba fa malam. Abinda ake kyamar mace ta je ta karatu, irin rashin kirkin da suke yi, su bar maza suna neman su kuma su watsar da addinin su. Shi yasa ba waye zai bar matarsa je ta zurfin karatu alhali ba ta kiyaye mutuncinta. Amma macen da ta tsare darajarta, ta kula da mutuncinta, tana saka hijabi, tana rufe jikinta, ba ta alaka da maza, ba a neman ta, ba ta kaza, daga nan har emeritus ba ma professor ba, za ya halatta je ta yi karatunta. Tunda me ake gudu dama? Dan kar ta wulaƙanta kanta a barna da ita, shine abin da ake gudu. Na addini kuma ku je ku karanta tarihin musulunci ku ga manya-manyan mata malamai da suke ba da fatawa. Na Aisha ita ce shugabansu, manyan sahabbai. Na Aisha ta yi karatun da tana ba wa manyan sahabbai karatu. Kai ka zo ka ninki mai yarka ko Qur'ani ba ta haddace ba, amma ba ta fashin gidan biki. Kun hana matan ku su je su yi karatu, amma kun bar suna zuwa gidan picnic, gidan biki, gidan rawa, gidan kiɗa. Ba abin da matar Bahaushe ba ta zuwa ta yi. Amma sai mutum ya zo ya ce wai ai shi mai tsoron Allah ne, matarsa ba za ta je ta yi karatu ba. Ba za ta je ta yi karatu ba mai tsoron Allah, amma ka bata gidan rawa. Ba za ta je ta yi karatu ba, kai mai tsoron Allah ne, amma ka bata ta je suna cin abinci a ranar da aka yi biki a bakin titi. Mai kalangu ya zo ya kaɗa musu, kowa ta zo ta kaɗa abin da Allah ya hore mata. Sai ka zo ka ce wa mutane wai wai kai mai tsoron Allah ne. Ya kamata ku yi lissafi. Kuma yanzu bari in gaya muku wani abu guda. Yanzu har yanzu musulmi ba su gane wulakancin da yake fuskantar su ba za su gyara ba. Yanzu kai zaka ji daɗi matarka ba ta da lafiya, ka ɗauke ta ka kai ta asibiti, za ta haihu, wani ya je ya buɗe mata ciki, shi zai karɓa haihuwarta. Har yanzu a ƙasar nan akwai maza masu karɓan haihuwa fa. Yanzu ba za ku tura 'ya'yanku su je su yi karatu ba, mata su rinka karɓan haihuwar mata. Mutum ya zo da gemunsa da addininsa, wai matarsa cikinta yana ciwo, za a mata scanning, wani ƙato ya buɗe mata tumbi yana shafawa.
Wallahi wata mata cewa ta yi an zo ana mata irin scanning ɗin nan, namiji ne yake mata wannan scanning ɗin. Ya ce yana shafa mata abin nan a cikinta ne, yana shafa, yana shafa, kawai ta je yana shafa, yana shafa, yana shafa, ba ta lafiya. Kawai sai ta ji ya kai hannunsa har gabanta, ta buge hannun. Yanzu wannan wulakancin bai ishe ku ba? Bara ku sa 'ya'yanku su je su karanta me ilimin scanning ɗin, ku sa matanku su koya mana su rinka yin scanning ɗin. Dan me sai namiji zai yi wa mace scanning? Wata mata ta ce ciwon kansa ne ya kama mata nonanta, kuma dole sai an yi kaza, sai an taba, an yi magani, an yi yanke, an yi waye waye sauransu. Haka namiji zai zo rungumi wannan nonon matar da ba tasa ba. Matan musulmi kuna kallo, a datse nonon a yanke shi saboda tana da ciwon kansa ko tana ciwon kaza. Yanzu har yanzu ba za ku yi kishi ku sa 'ya'yanku su yi karatu su zo su yi yan uwanku mata, iyayenku mata wannan ba? Yanzu za ka ji daɗi ka je asibiti matarka tana larura, za a yi mata allura, wani namiji ya zo ce, "Hajiya, buɗe duwawunki, buɗe." Haba, namiji kuma haka za ta zo ta yaye zaninta, wani ya zo ya kama ya soka mata. Kai ka zauna a gida nan ka ninki mai yarka, ka ce wai kar ta yi zurfin karatu za ta lalace. To akwai lalacewa da ta wuce wannan? Ba ku da uzuri, ba ku da uzuri. Don haka in an ce magani ne ake nema, an yadda larura ne ko, to larura ne, ku basu su je su yi karatu don su kawar muku da wannan tozarcin da wannan wulakancin. Ina fata ana fahimta. Don haka ku ƙyale matanku su yi karatu, amma ku musu tarbiyya ta addini, ku sa musu hijabi, ku sa musu niƙabi, ku kai su makaranta su yi karatu, su je su haɗu da 'yan uwansu mata su yi ilimi, ko na addini ko na zamani. Amma duk wanda yarsa ba ta da tarbiyya, to ya aurar da ita maza maza ya rufa kansa asiri. Ka san akwai masu rawar kai, tun bata gama sakandare ba ta fara kiran maza, layi ake mata wannan, kai maza maza ka tukuikuye ta, ka danna ta gidan miji, saboda za ta iya maka abun kunya. Amma yarinya ka tana da mutunci, tana kamewa, ba ta kula mutane, kuma kana da garantin. Akwai wanda yanzu zai iya rantsa ce, "Wallahi ina da tabbacin yata wance ba za ta saurari namiji ba." To me yasa za ka hana ta ilimi? Da haka da Allah mu yaye wa kanmu damuwowi da matsaloli. Yanzu misalin za ka je Saudiya, ka je katon asibiti, sai ka ga manyan mata ne gaba ɗaya likitocin. Yanzu ba ma so mu ga wannan. Za ka je nan Sudan, ka ga kemis, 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 sai ga gaba ɗaya mata ne suke zuwa, laruran mace sai mace. Amma mu babu. Ka je wajen asibitin kashi, ka ga mace tana gyara wa mace kashi. Ka je wajen haihuwa, ka ga mace tana kula da mace. Ka ga abin da ya shafi harkar kansa nan, mace tana yi. Mu yanzu ba za mu farka ba har yanzu, sai mu zauna. Kun ga yanzu fa harkar ilimi ba magana birni, ba magana ƙauye. A je a yi karatu, ku yi ilimi. Kuna nan ba kwa yin karatun, ku ƙi ku tura 'ya'yanku, sai a je a turo muku 'ya'yan arna kafirai su zo suna riƙe muku asibitocinku, suna dukan matanku in sun zo haihuwa. Don mun sani, ba ka riƙe yarka ba, ka ce ba za ta yi karatun ba, kai kaza za ka yi. Kana nan sai a turo maka wata daga kudu ko daga can ƙasa arnan can, ta zo ita ce nursing ɗin, ita ce mai kula da asibitin. Wata mata ta zo tana haihuwa, wata ƙabila ta zo ta same ta tana naƙuda fa, ta daki gadon bayanta tana segiya, lokacin da kina ɗaukan ciki muna ina, segiya, kullum kina haifuwa. Tana cewa shegiya, tana dukanta, wai lokacin da ta ɗauki cikin suna ina. Duka ta yi mata, ta bata kashi. Ba musulma ba ne. Ku matan musulmi Hausawa, haifuwa haifuwa, an gaya muku kuna haifuwa da yawa yawa ya abu nan, saboda me? Ba ku da ƴan uwanku musulmi da za su yi muku wannan abu. Akwai wacce take cewa ta yi shekaru tana karɓan haihuwan mata musulmi, ba ta san iya jarirai guda nawa ta kashe ba. A ƙasar nan aka yi wannan abu, mun sha faɗa a karatu, muna bayani challenges da ƙalubale da ke fuskantar musulmi. Ta ce da yawa ita ba musulma ba ce, kafira ce ita. Ta ce amma da manufa ta zo take, in mace ta zo tana naƙuda, tana naƙuda, ɗan yana ƙoƙarin zai fito, sai ta toshe, sai ta danne, ta tani shi, ta tani shi, ta tani shi, har sai ta kashe ɗan, sai ya fito ba rai, ko kuma ɗan ta murɗe shi ko ta wani abu bila adadin. Lokacin da mata suke wannan harkar haihuwar ba san kansu ba. Lokacin da za a murɗe kan ɗan, ina za ta iya ganewa? Ba za ta gane ba. Kawai mun je mun bar wanda ba musulmi ba suna mana ta'addanci a asibitocinmu, amma har yanzu wai ba mu gane ba, wai muna magana wai na bar 'yata ta je school of nursing, na bar 'yata ta je school of midwifery. To kar ka bata sai yaushe? In baka bata ta je ba, a kawo maka baki su zo su ta kashe maka 'ya'ya, suna muku wulakanci. Ko a kawo maka wani katon arne, matarka za ta haifu, ya ce, "Bude hajiya, buɗe." Ta buɗe, dole ta buɗe. Shirme kurin.
Allah ya ganar da mu. Kai ka je ka tsokalo ni kai wannan tambayar.
To jama'a, ina ganin mun kusan zuwa ƙarshen wannan halka, kuma yana da muhimmanci mu yi wa malam addu'a akan wannan darasi da ya yi, kuma kun ga ba ma so ya tsaya ba, duk da cewa muna ganin yana kan hanya. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairin. A tambaya ta ƙarshe, shi kuma wannan ya yi tambaya ne akan ceto da za a yi ranar alkiyama. Malam ya yi magana akan alkiyama, shi kuma yi tambaya akan ceto, yaya ceton zai kasance a filin kiyama? A karamakalla.
Na farko dai abin da ake so duk musulmi ya yadda ya yi imani cewa akwai ceto. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ba wanda yake yin ceto ka'idar sai wanda Allah ya yarda ya yi ceton. Kuma idan an ce ka yi ceton, kai ne za a nuna maka wane wane za ka ceta. Shi haka lamarin Ubangiji yake a kiyama. Wane za ka yi ceto? Eh, zai yi. To sai kuma a baka list ɗin wanda za ka ceta. Amma wani ne a nan duniya ya baka wata miliyan 5 ya ce ga ta ka raba, sai ya baka sunan mutanen da za ka bawa. Kaga ya girmama ka, ka raba musu, ka samu girma kai ma ka raba musu. To akwai ceto ranar tashi alkiyama, amma ba a yin ceton sai da izinin Allah. Ba wani wanda ya sai je cece wani ba da izinin Allah ba. Akwai wanda yake cewa wai a bi shi, in an bi hanyar sa, in an bi kaza ɗinsa, ranar kiyama wane wane zai zo da aljifai guda 70,000, kowane aljihu yana ɗaukan mutum 70,000, zai yi sufa ya kwashe mutane ya je tsunduma su aljanna, in ya karkaɗe ya karkaɗe sai ya dawo ya daɗa ɗiba. Wannan sunansa magana banza, wasan yara. A ranar tashi alkiyama ba a wannan, ba wani wanda ya isa, ko annabi ne sai Allah ya bashi dama ya ceto. Kuma annaba za su yi ceto, siddiƙai za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. Kuma ceton kala kala ne. Akwai ceton da annabi ne zai wa duniya gaba ɗaya, shi kaɗai zai wa duniya. Ash-shafa'atul uzma kenan, babban ceto. Lokacin da mutane suka mutu suka tsaya a kiyama, an tsaya an gaji an gaji, shekara 40 Allah zai yi banza da mutane bai kula su ba, ana tsaye kawai. Wani gumi ya zo mai idan sawu, wani ya ƙugu, wani ya zo linzami ya kai masa baki, wani yana linkaya a cikin gumi. A lokacin mutane za su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun kewaya gurin sauran annabawa ulul azmi minar rusuli, kowa ya ce ba zai iya ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba, ta kan shi yake. Sai a zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ana laha, ana laha, ni ne zan iya yi, ni na cancanta. Wannan shine ash-shafatul uzma. Manzon Allah zai je yi wa Allah kirari, ya sunkuya, ya yi addu'a, ya yi sujjada, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce ya Allah ka yi haƙuri, ka yi fushin da baka taɓa yin sa ba, ya Allah yau ne kiyama, ya Allah muna neman afuwarka, ka yi hisabi, kowa ya tafi inda zai tafi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. To shine Allah zai ce manzon Allah irfa ra'sak, daga kanka, sal tuta, roki za a baka, washfa tushaffa, kuma nemi ceto din za a baka ceto. To kaga wannan ceto ne annabi yayi wa duk duniya gaba ɗaya, kowa da kowa ya cece shi. To akwai ceto kuma na ɗaiɗaikun mutane, annabawa da manzanni da salihan bayi. Duk mutumin kirki salihi Allah zai girmama shi ya ce je ka cecewa ne, je ka cecewa ne. Da haka duk wanda ya ce maka wai idan kiyama ta tashi shi zai cece ka, a'a ya maka ƙarya, ai shi ma bai san wa zai ceta ba, sai ya je ne Allah zai ce cecewa ne. Ina fata ana fahimta. Don haka akwai ceto. Waɗanda suke inkarin ceto sun ƙaryata Alƙur'ani, sun ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ƙarara da suke magana akan samuwar ainihin ceto. Muna fatan Allah ya cece mu gaba ɗaya kuma ya samu a gidan aljanna. Allah ya mana afuwa.
To akramakallahu, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da dukkan wanda kuka zo da su a wannan tawaga. Akwai manya-manyan mutane a nan, amma za mu gayyaci shugaban JIBWIS na ƙaramar hukumar Ganjuwa ne ya zo ya yi godiya wa malam a madadin dukkan al'ummar da suka haɗu.
Akwai dagacin Kariya yana nan a zaune, gashi nan a kusa da kai a karmakalla. Sannan kuma shi shugaban shi zai rufe taron da bayan ya ainihin nuna godiyarsa kuma zai rufe taron insha Allahu. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Doctor, babu abin da mu gaya maka sai dai mu maka addu'a ta alkhairi. Waɗannan manya-manyan saƙo da ka zuba mana su a cikin kunnuwanmu kuma a cikin zukatanmu, muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya saka maka da mafificin alkhairi. Da kai da tawaga da kuka zo wannan gari namu, jiha tamu masu albarka, muna roƙon Allah maɗaukacin sarki da kuka zo lafiya, Allah mai da ku cikin iyalanku cikin alkhairi da kuma salama. Waɗannan tako da kuka yi tun daga birnin Kano har zuwa wannan jiha tamu, Allah maɗaukacin sarki ya ɗora muku akan mizani. ‘Yan uwa, babu shakka babu abin da mu ce sai dai mu ce waɗannan saƙonni da aka shigar mana, Allah maɗaukacin sarki ba mu iko amfani da su. Amma babu shakka doktor ya isar mana da saƙonni. ‘Yan uwa, sun shiga ko ba su shiga ba? ‘Yan uwa, waɗannan saƙonnin sun shiga cikin zukatan ko ba su shiga ba? To yanzu me ya rage? Aiki. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dukkan waɗannan saƙonni da muka ji daga bakin doktor. Allah sa waɗannan saƙonni zama sanadiyan tsira gare mu fi duniya wa fil ukhra. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. دكتور، mun gode sosai.